An ci zarafin Alƙur'ani, an yaga Alƙur'ani, an yi ƙwallo irin yadda ake wa bal da Alƙur'ani, sa'annan kuma aka ƙona shi. Wannan mummunan aiki wanda bai cika faruwa a tarihin ɗan adam ba, ya faru da goyon baya da ba da kariyar tsinanniyar ƙasar Sweden. Ita kuma ƙasar Sweden, tsinannun haɗaɗɗun ƙasashen Turai na NATO su ne waɗanda suka ingiza ta. Wannan al'amari da ya faru ya shafi dukkan mutanen duniya. Idan kai Kirista ne, to Alƙur'ani yana ɗauke da Bible, wato saƙon Allah subhanahu wa ta'ala na gaskiya wanda Allah ya aiko Annabi Isa da shi, to yana cikin Alƙur'ani. Kowane addini kake yi, to Alƙur'ani ya ƙunshe shi. Wato an ci zarafin addinai, an ci zarafin saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, an ci zarafin annabawa, an ci zarafin duk wani mutum wanda yake alfahari da addini, an ci zarafin musulmi. Saboda haka mafi ƙarancin abin da za mu yi shine mu tsine wa ƙasar Sweden. Allah ya rugurguza su, Allah ya tozarta su. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa idan har irin wannan abin ya ci gaba da faruwa, to komai yana iya faruwa fa a duniyan nan. Tun yanzu muna kira ga gwamnatin Najeriya, musamman wannan sabuwar gwamnati wadda ake mata lakabi da Muslim Muslim ticket. To muna kira gare su da su gaggauta yanke mu'amala da hulɗar jakadanci da ƙasar Sweden. Su kori jakadan ƙasar Sweden, su kore shi, saboda nan ƙasa ce ta masu girmama addinai, nan ƙasa ce ta masu girmama littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu yarda ba, ba mu amince ba, kuma muna wato ainihin kira da cewa a bawa Allama Sayyid Zakzaki fasfo ɗinsa wanda har yanzu ba a bashi ba. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.